Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya, ya ji kan magabata. Amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya kuma ya ji kan magabatan mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, kwanaki a Ɗorayi mun kama ɗan ƙwacen waya, muka yi mai duka har ya mutu. Malam, abin dai yana ta damuna, kar ya zama mun kwashe duka laifin shi. Malam, ya za mu yi mutu ba? To nan tambaya biyu yayi, duk da ɗayar ba tambaya ba ce, matsala ce ta ilimi wacce ana faɗanta a gari amma ba haka take ba a littafi. Wasu suna dogaro da zahirin lafazi na wata aya cikin Suratul Ma'ida akan cewa duk wanda ka kashe zunubinsa ya dawo kanka. Kissar 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, ɗaya ya ce inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Ko mu ɗauko daga farko, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Ma'ana lokacin da saɓani ya shiga tsakanin Habila da Qabil, shi Qabila ya yunkurin zai kashe Habil. Habila yana da ƙarfin da zai kare kansa, kuma yana da ƙarfin da shi ma zai yi dukan da za a iya mutuwa. Amma sai ke gaya wa ɗan uwansa, in ka miƙo hannunka da nufin ka kashe ni, ni ba zan miƙo nawa da nufin in kashe ka ba. Saboda me? Ni ina tsoron Allah ubangijin talikai, domin ya hana haka. Inni uridu an tabu bi ismi, ni so na kai ka ɗauki zunubi na, wa ismika ka haɗa da naka, fatakuna min ashabin nari, a ƙarshe ka je ka shiga wuta. To cewa ka ɗauki zunubi na ka haɗa da naka ka shiga wuta in ka kashe ni, yana nufin duk mutumin da ya kashe wani ya ɗauke zunubinsa duka? To wasu suna yi wa ayar fassara haka, wanda kuma ba haka fassarar take ba. Idan ka koma cikin littattafai malaman tafsiri ba haka suka ce ba. Ba inda wani dalili ya nuna in ka kashe wani duk zunubansa za su yi rikido su runtumo su dawo kanka. Kila ya sha giya kai baka taba sha ba, yanzu kai ne mai zunubin shan giyar. Yayi zina kai baka taba yi ba, yanzu kai ne mazinacin. Ba inda aka ce haka. Ana nufin zunubin iya kisan kan da kai masa. Amma an je lahira in ya sha giya sai ya ɗauki zunubin shan giyarsa, in yayi zina sai ya ɗauki zunubin zinarsa, amma zunubin kashe shi da kai wannan shine kawai zaka ɗauka. Shi aya kaɗai take nunawa a zahiri. Wannan shine abin da al-Imam Abu Ja'far at-Tabari, Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir ya tabbatar, yace abin da ayat take nufi kenan, ba tana nufin wai zunubansa za su taso gaba ɗaya kwansu da kwarkwata su dawo ba. In haka ne mutum sai ya gama sheke ayarsa kawai ya zo ya kwanta ma a titi, ka kwaso mota ka bige shi shikenan sai ka ɗebe mai, ko ya zo ya zage ka da wasa kai kuma ka kutufe shi shikenan ka ƙarasa shi ka ɗebe. A ba haka ake nufi ba, ina fata an gane. Da haka ba za ka kwashe duka zunubansa ba, amma dai iya ƙwarya ƙwaryan wannan na kisan da ka yi, to tabbas wannan kam yana wuyanka. Inda hukuma ce ta aiwatar da haka, to ita ba ta da laifi. A shari'ar musulunci idan hukuma ta kama mai laifi, garin bincike sai ya mutu, to babu laifi. Ko kuma hukuma tana yi masa wani horo, garin wannan horon sai rai ya halinsa, to babu laifi. Amma ɗaiɗaikun mutane wanda asali ba a hannunmu damar yin hakan take ba, to in muka yi kisa muna da laifi, in dai ba mutumin tahowa da nufin ya kashe ka ba, ko da nufin ya ƙwaci kayanka garin ku musayar doke-doke ya mutu, to wannan daban. Amma ɓarawo ne aka kama, ba kai ya zo yi wa sata ba, sai kawai bayan kun kama shi kuma kuka rufe shi da duka, dukan sai zama sanadin ajalinsa, to kun yi laifi, kun yi laifi a shari'a, kun yi kisan kai. Kuma ka'idar kisan kai a musulunci, duk da ba kisan kuka yi nufin yi ba, to akwai hukuncin da zai hau kanku. Idan kam da kisa kuka yi nufin yi ƙarara, yanzu a ce wani ya ɗauko murgujejen dutse wanda dutsen zai iya rotsa kai kuma ya buga ma aka, to wannan kisan kai ya nufi yi. Haka wannan hukuncin kisa ne, kisasi za a yi, shi ma kashe shi za a yi. Ko ya ɗauko bindiga ya harbe shi a ka, ko ya harbe shi a ƙirji makasa dai, to wannan kisa ya yi nufi. Ko ya ɗauki wuƙa ya soka masa a ciki, wannan kisa ya nufin yi. Amma ka ɗauki wata sanda da ba dole ta yi kisa ba sai ka dake shi, sai aka tadda ajali.
To irin wannan, duk da kayi kisa, amma za a kalli abin da kai ɗin a al'adance baya kisa, ajali ne ya tadda, tsautsayi ne ya tadda ajali. To a irin wannan lokaci ana kiran wannan kiran da alkhata, kisa na kuskure, ba al'amdu ba, kisa na ganganci. To shi kisa na kuskure shi Allah ya bayani a cikin Suratul Nisa: wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'an. Ba zai yi muminin gaske ya kashe ɗan uwansa mumini ba sai dai bisa ga kuskure. To idan ka kashe ɗan uwanka mumini bisa ga kuskure, domin dan yayi sata waya baya nuna ba mumini ba ne, ko ba haka ba? Sai dai mai laifi ne. Dan yayi zina baya nuna ba mumini ba ne, sai dai mai laifi ne. Sai dai punishment ɗin da Allah yake masa lokacin da zai yi laifin, sai Allah ya ce ku cire, mala'iku ku cire masa rigar imani, ku goge list ɗinsa daga sunan muminai yanzu. An gane ko? Domin manzo Allah ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, la yashribu al-khamr hina yashrabuha wa huwa mu'min. Duk waɗannan laifuffukan ba a yin su da rigar imani. Da zarar za ka yi, sai Allah ya ce da mala'iku ku cire mana list ɗinsa daga cikin muminai yanzu, ku cire masa rigar imani yanzu, ku bar shi tantagaryar ordinary mutum, farar hula. To idan daga baya zo ya tuba, sai a mayar masa da rigar imaninsa. An gane ko? To da ka dai a irin wannan lokaci da kuka yi kisan kai kuma ba na ganganci ba, a'a, na kuskure, garin dukansa kila aka tadda ajali. In kwa kisa ne na ganganci irin wancan, to shi wannan kada'an kisasi ake yi, sai dai in danginsa ne suka yafe muku. Kuma yafiyar iri biyu ce: za su iya cewa sun yafe muku, ba sa son haddiya, shikenan ruwa ta sha. Amma sun yafe muku a kashe ku, amma ku biya su diyya. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Idan ka kashe mutum, abu biyu ne yake hawa kanka: akwai haƙƙin rai na shi wanda ka kashe da kuma haƙƙin magada. Dan da ta yu shi mai gida ne, yana da iyalai, da haka shi yake ciyar da su, shi yake musu komai. To yanzu da ka kashe shi, shi ka salwantar masa da rai, su kuma kai masa asara. To a ka'idar musulunci kowa sai ka biya shi. In kisan ganganci ne kai, kashe ka za a yi. To in kashe ka za a yi, ba su yafe ba, magana ta ƙare. Amma in suka ce sun yafe maka, yanzu a madadin a kashe ka, su ka biya su diya. To za ka ba su raƙumi 100, shine diya, raƙumi 100, wanda akalla yanzu kuɗin sun kai miliyan 33 ko da wani abu makamancin haka a neran Najeriya. Ina fata an gane. To kaga yanzu kai da ba za ka biya ba, za a yi maka kisasi ba. Akwai kisan kuskure ba na ganganci ba, ba a kisasi, shi diya ake bayarwa. Shine Allah ya ce wa man qatala, menene, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an. Sai Allah ya ce fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Duk wanda ya kashe dan uwansa mumini bisa ga kuskure, to abu biyu zai: na farko, ya je ya sai bawa ya yanta. Yanzu wannan bawan, a madadin ran da ka kashe, yanzu zaka raya wani ran, zaka ba wani ran yanci. Yanzu shi Allah ka biya shi da wannan, ka salwantar masa da rai ɗaya, kuma ka raya masa ko ka kyautata rayuwar rai ɗaya, an yi ɗaya da ɗaya. To yanzu sai a dawo danginsa, su kuma yanzu me za ka yi musu? Shine Allah ya ce wadiyatun musallama, su kuma sai ka ba su diya. To diya shine wannan miliyan 30 ɗin in ba su yafe ba. Sai Allah ya ce illa an yasaddaqu, sai dai in sun ce sun yafe. An gane ko? To kaga wannan shine akan ka, ka yanta baiwa kuma ka biya diya, ko ka yanta bawa kuma ka biya diya. To idan su sun ce sun yafe, yanzu kaga haƙƙin diya ya sauka a kanka. To shi kuma Allah bai yafe ba, haƙƙin baiwa ko bawa, to shi kuma bawan yanzu ba za ka same shi ba. To ya za ka yi? Shine sai ka yi azumi 60 a jere. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah. Wanda bai samu wannan baiwar da zai yanta ba ko bawa, ko dai bai da kuɗin, ga bawan amma shi bai da kuɗin, ko kuma yana da kuɗin amma ba bawan saboda an daina cinikin bayi. To a madadin kowanne daga cikin wannan in ya faru, sai ka yi azumi na wata 2 a jere ba sha, 60 kuma za ka yi. Idan kai 59 ka kuskure ka sha ba da uzuri ba na shari'a, duk sun rushe, sai ka sake sabo. Punishment ne, horo.